To mu jama'a, sannunmu da wannan lokaci, barkanmu da sake kasancewa tare da ku a cikin shirinmu na Farfajiya. A karan farko dai mu ne muku sallama, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Wannan rana shirin namu zai tattauna ne akan harkokin tsaro, musamman a wannan nahiya tamu ta Afirka. Kamar yadda kuka sani, wannan shiri namu ya ɗauko wato ainihin maganganu daban-daban tun daga ranar Lahadi da ta gabata. Mun tattauna akan wato ainihin matsaloli na tashe-tashen hankula da kuma ranar Litinin. Ranar Talata muka tattauna akan matsaloli na wato ainihin sace-sacen mutane, garkuwa da mutane. Jiya mun tattauna ne akan wato ainihin matsaloli da suka danganci wato ainihin dukkanin abubuwa da suke ƙarƙashin tsaro. A wannan rana shirin namu zai karkare da jin yaya harkokin tsaro suke ko kuma yaya tsaro yake, tare da bako na musamman, Alaramma Malam Suleiman Gambo Yaro daga wato ainihin jihar Duwala ta Jamhuriyar Kamaru. Alaramma, mu ne maka barka da shigowa cikin wannan shiri mai albarka.
Masha Allah, ina mai farin ciki sosai da wannan gayyata da kuka yi mini zuwa ga wannan waje na farfajiya domin mu tattauna abubuwa na tsaro da yake faruwa, insha Allah.
To masha Allah. Jama'a masu kallon mu, kada dai ku manta za ku iya shigowa cikin wannan shiri kai tsaye daga ko ina kuke a faɗin duniya ta kan lambobin wayar mu kamar haka: 00249183434688, ko kuma ku ɗauka kai tsaye a jikin akwatunan talabijin ɗinku. Haka kuma za ku iya bibiyan mu ko kallon shirye-shiryen mu kuma turo da saƙonninku ta kafofin sadarwa na zamani, wato kamar Facebook, YouTube, Twitter da kuma Instagram a adireshinmu na New Africa TV Hausa. Sai mun ji daga gare ku. Ba tare da na cika ku da surutu ba, kai tsaye za mu shiga cikin wannan shiri mai albarka. A alaran Malam Suleiman, ka ji taken shirin namu na yau.
Na'am.
Za mu tattauna ne akan tsaro.
Na'am.
Tsaro kuma musamman in muka ce tsaro mun fi danganta shi da tsaro na ƙasa, wanda a yau shine za mu tattauna a kansa insha Allah. Kai tsaye idan muka ce tsaro, za mu so mu ji takaitaccen wato ainihin bayani akan shi karan kansa ma tsaro. In aka ce tsaro, me ake nufi da?
Na'am. أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وأزواجه ومن سار على دربه إلى يوم الدين. Bayan haka, ya ku yan uwa kuke kallon mu kai tsaye, muna muku gaisuwa ta addinin Musulunci, wa hiya assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Gaskiya na yi farin ciki ƙwarai da gaske bisa ga wannan gayyata da aka yi mini a wannan gida na talabijin, wanda za mu yi bayani akan tsaro, akan wato tsaro a kuma wannan gari mai albarka, a wannan birni na Sudan, Khartoum. Da farko mai gabatarwa ya buƙaci yi magana akan tsaro, mai ake nufi da tsaro. Idan aka yi maganan tsaro, abin da wato magabata ko ce masana da suka yi magana akan tsaro shine wato kawo zaman lafiya, mun gane ba, ta ɓangarori daban-daban, ta kowane ɓangare ta ƙasa, ta yanda wato mabarata waɗanda ko kuma mu ce waɗanda za su iya kawo fitina ko su kawo tashin hankali, imma a shigowa gari ko kuma a wajen garin in, ko kuma zai iya kasancewa waɗanda suke cikin wato garin in su ma dole ne a kula da al'amuran rayuwansu. Wajibi ne tukunna akan su gwamnati, ita gwamnati ta kula sosai da yadda za ta kare ƙasanta, saboda idan ka ɗauki abubuwa, wato shi rashin tsaro akan a ƙasa, idan aka zama cewa ƙasa babu wanda wato babu aminci, to komai ma fa yana iya faruwa.
To idan na fahimci, Alaramma, shi dai tsaro a takaicen takaicewa wani abu ne wanda ake nufin karewa da kuma kiyayewa gami da killace wani abu daga samun matsala ko kuma naƙasu Ko kuma wani hari daga wani waje.
Na'am. Kiyayewa. Haka yake. Haka yake.
To masha Allah, za mu so mu ji wato ainihin a shi wannan tsaro, shin tsaro ya ta'allaka ne a wuyan gwamnati ita kaɗai, ko a'a su ma jama'ar gari suna da gudunmawa ta wato ainihin wajen bayar da wannan tsaro a karan kansu?
Masha Allah, ka yi magana mai, ka yi tambaya mai mahimmanci sosai. Domin na farko tukunna, wanda ake so su kawo, wato su kawo tsaro a cikin ƙasa, babu kaman gwamnati. Sa'an nan mu kuma da muke zama a cikin ƙasan in mu ma muna da wani wato matsayi da za mu kawo ta wajen wanzar da alheri da aminci a cikin wannan ƙasan in.
Na'am. Na'am.
Idan gwamnati ta yi nata ƙoƙarin in, to dole ne kuma da kuke cikin ƙasan in ku yi iyakacin ƙoƙarin ku wajen wanzar da zaman lafiya a ita ƙasan da kuke ciki.
Na'am.
Saboda idan ba ku taimaka ma gwamnati ba wajen neman, wato wajen tallafa mata wajen kawo aminci da zaman lafiya a cikin wannan ƙasan fa, idan abu aka samu ɓaraka kuma fa za ku shiga cikin matsala.
Haka.
To shi sa dole ne kuma waɗanda kuke cikin garin in kuke cikin ita ƙasan da kuke ciki ku yi ƙoƙari kuma wajen kawo ma gwamnati. Kamar misali, idan ka ɗauki misali lokacin da abubuwan Boko Haram suka fito, ko ba haka ba, akwai wasu don Boko Haram mutane ne da ba za ka iya cewa wane Boko Haram ba ne, wane ɗan Boko Haram ba ne, amma mutanen gari su sun san wane fa yana daga cikin ɓangaren in.
Haka. Ƙwarai. Saboda suna tare da shi.
Saboda suna tare da shi, gwamnati kuma ba za ta sani ba, saboda mutum ne ɗan farar hula ne, yana canja kaya, ba za a iya sani ba.
Na'am.
Amma yanzu idan su waɗannan mutane suka yi amfani da wannan sanin da suka yi masa, ba sani dai nan domin a cutar da shi ba, a'a, tabbas abin da suke faɗa haka ne, babu ta baba, babu ƙarya a ciki, suka ɗauka suka yi suka gaya wa gwamnati, gwamnati ta yi bincike, kaga za a ɗauke shi da a hukunta shi.
Haka, sun ba da wata gudunmawa.
Amma yawwa, sun bayar da gudunmawa.
To kafin mu kwararo daga wato ainihin irin gudunmawa da ya kamata ita ma gwamnati ta bayar a matsayinta na babba ko kuma ce jagora uwar tafiya, za mu so mu ji illolin da shi rashin tsaro yake kawowa a cikin ƙasa, musamman muka yi duba da nahiyar mu ta Afirka.
Mm. Mm. Eh. Mm.
Wato wata nahiya ce wadda Allah ta'ala ya hore mata ɗimbin tarin himilin arziki kala-kala, iri-iri, daban-daban.
Haka yake. Haka yake.
Idan babu a waccan ƙasar, za ka samu a waccan ƙasar.
A wasu ƙasa, haka yake.
Haka dai za ka zagaya cikin wannan nahiya tamu ta Afirka kai ta samun arziki da Allah ta'ala ya jibge mana shi.
Mm. Mm.
To amma sai kuma wata matsala ta zo take addabar kusan gabaki ɗaya nahiyar ta Afirka, ba wai ƙasa guda ɗaya ba. Wannan matsala ita ce matsala ta tsaro. Za mu so mu ji daga cikin wasu matsaloli na tsaro da yake takawa a wannan nahiya tamu ta Afirka, kana daga bisani kuma mu kalli ƙasarka ta Kamaru mu ji ita ma irin nata wato ainihin matsalolin da take fuskanta.
Mm. To, masha Allah, wato babban abin da ita gwamnati daura da za ta taka wannan fanni yana da mahimmanci sosai wajen wato kada ya zama cewa ita ta yi amfani da ƙarfinta. Dole ta yi amfani da hikimomi da kuma wasu dabaru waɗanda za ta fitar wajen wato wanzar da zaman lafiya a wannan ƙasan in.
Haka. To Alaramma, kafin mu je kan gwamnati kai tsaye, za mu so mu ji irin illolin da rashin zaman lafiya yake yi ga wasu ƙasashe na nahiyar Afirka, kamar yadda ka fara ba da misali da matsaloli irin na Boko Haram, irin matsaloli da suka bayar.
Mhm. Na'am. Mm. Eh, na'am.
Za mu so mu ji kaɗan daga ciki wato irin waɗannan matsaloli na rashin tsaro da suke afkuwa a wannan nahiya tamu, ciki har da ƙasarka ta Kamaru.
Na'am. To ma laifi. Babban abin in rashin wato zaman lafiya a cikin ƙasa yana kawo ɓaraka daban-daban.
Na'am.
Na farko zai zama cewa kai kanka kana wato baka da iko ka fita ba tare da kana shakkan bayanka ba. Ka gane ba, bi ma'ana da ma ka fahimce ni.
Wato ba kwanciyar hankali.
Ba kwanciyar hankali, domin duk inda ka je kana tuna cewa fa dukiyoyinka, abubuwan da ka bari a baya za a iya illata su da sauransu.
Iyalai.
Yau idan muka ɗauki misali, kaga ƙasar Bangi, Afirka Central, ka gane ba, Afirka ta tsakiya, irin abubuwan da ya faru na rashin zaman lafiya da aka yi a ciki, ta yadda mutum da a zo har gidansa a kama shi a kashe shi, a ƙona masa gidajensa, kaga arna, wato irin abubuwa dai da aka yi dai wanda ba za a iya kwatanta shi ba, wanda abu ne wanda hankali ma bai zai iya ƙarfan wannan abin ba.
Na'am. Na'am.
To yana Akwai shi ya zama cewa a ƙasa babu zaman lafiya, akwai tsoro. Mun gane, mutum baya tafiya cikin wato aminci. Duk inda ya je yana shakkan cewa kada fa abu kaza ya auku mana abu Yawa, ana mutum yana cikin ɗarɗar hakan nan da sauransu.
Wani abu ya faru, ana ta ɗarɗar.
To bayan haka kuma yana iya kawo asaran dukiya, domin mutum zai asaran dukiya, kai bugu da ƙari ma har rayuka, daga mutum zai asaran rayuka su. Idan ka duba kamar mu yanzu a Kamaru, akwai matsaloli da ake ciki ta shashin Ingilishi, domin Kamaru biyu ne, wato don ci ce biyu ba, wato akwai shashin da ake ɓangarori, akwai ɓangaren da Ingilishi zalla ake yi, akwai ɓangare da kuma Faransa ake yi.
Haka. Ɓangarori.
Su 'yan aware lokacin da suka fara nuno kai, ka gane, lokacin da suka fara bayyana cewa su ga abubuwan da suke so gwamnati ta yi musu, mafi yawansu kowa idan ya wato kaga shimfiɗan da suka yi, za ka fahimci cewa suna da gaskiya. Amma da abin tafiya ya yi tafiya, she gwamnati, she jama'an gari suka gane cewa waɗannan fa su ba abin da suka ce dama da farko, suka ce akwai haƙƙoƙinsu wanda gwamnati ta take musu, suna buƙatar wannan haƙƙin ne saboda ba su da hanya, ba su da kaza, ba su da kamfani da yawa, ba su da a nan shashin nasu.
A yankunansu.
Duk wasu abubuwa can kasan Faransa ake kawa. Da kuma mafi yawa ma ko da mutum ya kai ƙara kotu, idan ya je shi ba Ingile ne, Ingilishi yake ji, amma shi ya zama cewa wanda zai masa shari'a baya jin Ingilishi, Faransa yake ji, Bafaranshe ne. Shi zo a yi masa shari'a har a kulle shi, a bai san ma me yayi ba da sauransu. Duk suka yi dai, suka nuna, suka yi ƙalubale ga irin waɗannan abubuwa, gwamnati ta fara sauraron su.
Na'am.
To da tafiya ta yi tafiya, she suka bullo da wata abu, wai su yanzu sam ba abin da suke suna so a raba garin ne ga baki ɗaya, ya zama cewa sashen Ingilishi da zama ita ma tana da mai ƙasanta, wato tana da president yawa, tana cin gashin kanta, ita ma wancan ɓangaren tana cin gashin kanta.
Tana cin gashin kanta.
Tafiya ya yi tafiya, tafiya ya yi tafiya, yanzu shi ya zama cewa sun fara kashe-kashe, sun fara kashe-kashe. Yau bai yi kusan sati guda ba,
Na'am.
kafin ma wannan akwai irin ɓarnan da su wa'annan 'yan awarin suka yi yafi a wato ba za ka iya misaltawa ba.
Wato irin wannan ɓarnace-ɓarnacen kenan ko kuma ta da ƙayar baya ba ƙasa ɗaya ya tsaya ba a nahiyar Afirka.
Na'am. Eh, a'a, sosai kuwa.
Tunda muka kalli kamar Najeriya, akwai irin wannan matsalar na 'yan Niger Delta Avengers.
Sosai kuwa. A sosai.
In muka kalli ita kanta ƙasar a Sudan, akwai irin matsaloli da suka faru kafin a raba ta, daga baya aka zo aka raba da dai makamantansu.
Eh, sosai. A raba ta, haka ne. Haka.
Kenan a ƙasar Kamaru wannan abu yana ci gaba da ruruwa kenan.
Wato yanzu a shashin Ingilishi ne kaɗai ake samun wannan matsalan in. Kuma su 'yan aware mutane ne da wato a daji suke rayuwa, kuma mutane ne 'yan farar hula, ba za ka iya gane cewa wane kaza su ne ba. Amma yawanci 'yan ƙauyuka da don a ƙauye suke, a ƙauyen ma daji, shi Allah ne kaɗai sani da kuma mutanen da suke mu'amala da su suka san inda suke.
Suke tare da su.
To kaga da ce mutanen gari sun yi mu'amala ta yadda za su yi gaya wa gwamnati cewa ga hali fa da ake ciki, kuma mutanen nan sanannu ne, suna waje kaza, to da tun farkon lokaci an riga an magance al'amura. Amma sai lokacin da abin ya citira, abu ya yi ƙarfi ta yadda wato yanzu abin in har ya kai fito na fito, ba ta wuta ba, suna wato bayar da wuta, suna musayan wuta tsakaninsu da na gwamnati.
Tsakaninsu da soja.
Yau ka ga an zubar da su wa'annan 'yan aware, su kuma su masu zubar da wa'ancan. Kai yanzu har ya zama cewa an kore su sun koma daji. Da aka su koma daji, ya zama 'yan uwanmu musulmai Fulani da suke daji, ya zama shi suna cutar da su, suna kwatan dabbobinsu. Mun gaba suna kwasan dabbobinsu da sauransu. Yau kamar da nake faɗa ɗazu, bai yi kwana, bai yi sati ba, akwai wani limamin wani ƙauye a can a cikin Bamin da shashin Ingilishin, ƙauye ne, sunan ƙauyen Iso.
Na'am.
Limami ne wanda sanannen limami ne, kaina na san shi. Wannan limamin in suka zo gidansa suka kama sa. Suka kama su 'yan aware inda suke nema a raba ƙasa. Suka domin me yasa suka ce kafin ma wannan suka ce ana ta yaƙe-yaƙen in a tsakaninsu da gwamnati, musulmai, mun gane ba, Hausawa ma musamman, suka ce Hausawa Da sauran musulmai ba su goya musu baya a komai ba.
Na'am. Waɗanda suke wancan ɓangaren kenan.
Waɗanda suke wancan ɓangare wanda suke ta'addanci. Ana nan ana nan sai suka ce yanzu in musulmai fa ba su taimake su ba wajen yaƙar gwamnati, to da su zama cewa su ma suna cutar da su. To ana zaune kenan sai suka zo suka shigo wannan garin in sarkin garin in gidansa da fatiransa, shagunansa inda yake saye da sayarwa duk suka kona. Suka shiga suka kama wannan limamin in suka yanka shi a gidansa. Bayan suka yanka shi a gidansa, suka ɗauke shi suka ƙona gidan in, suka jefa shi a cikin wannan wutan in, suka tafi da kan in. Har yau ba sai inda kan in yake ba, amma gangan jikin in dai aka yi jana'iza aka je aka binne shi. Kaga wannan abubuwa mai ya kawo haka? Duk rashin zaman lafiyan ƙasa ne. Da ce akwai zaman lafiya da duk abu haka bai faru ba.
Wato raunin tsaro shine ke haifar da irin waɗannan matsaloli.
Raunin tsaro. Domin lokacin da abin ya faru, ita gwamnati ta ɗauki abin in wato abu ne mai sauƙi, kamar abu ne da za ta iya magancewa, ta tura mutane, abubuwan ya gagara. Su waɗanda suka so ya je wannan wajen in shi kuma bai je ba. Ba kowa ba ne wanda shine shugaban ƙasan Kamaru. Sun je sun so ya je amma bai je ba. Duk wanda ya tura kuma ba sa sauraron sa, ba sa sauraron su da abubuwa dai daban-daban ya faru. Kaga duk wannan me ya kawo haka? Rashin wato samun tsaro a cikin ƙasa. Domin idan ƙasa ta zama cewa babu wanda yake tsaronta, to komai fa yana iya faruwa.
Kusan za mu iya cewa in muka kalli Jamhuriyar Kamaru, ƙasa ce wadda ake wato ainihin ayyana ta a cikin jerin ƙasashe da suke da kusan ƙarfin tsaro a nahiyar Afirka.
Sosai kuwa, wanda suke zaman Afirka.
Kuma sannan akwai zaman lafiya a cikinta tun baya-bayan can da 'yan Boko Haram suka samu wato ainihin shiga ciki kafin a zo a murƙushe su gabaki ɗaya.
Shiganta, haka ne.
To yanzu kana ganin ƙalubalen ƙasar Kamaru shine wannan kenan, babban ƙalubale wanda take fuskanta?
Wato ƙalubalen in daga ciki bisa ga abubuwan ne da muke gani a zahiri, wannan yana daga cikin ƙalubalen in. Bayan kuma wa'annan akwai abubuwa wanda ka san yana iya faruwa a cikin ƙasa ta kowane iri, ta kowane nahiya, ta fuskan cin hanci. Domin idan ya zama cewa su waɗanda suke tsaron kun in ya zama cewa mutane ne waɗanda azzalumai ne, gashi nan a ƙa'ida dama kai ana tambayan ka takardan ƙasa ne. Wani ko da ka nuna takardan ƙasa, ƙoƙari ake yi fa bayan takardan nan ka bayar da abu.
To ina ganin alaramma gashi ka kwararo, gashi kuma za mu ɗunguma mu tafi hutu, idan mun dawo za mu ɗora akan inda muka tsaya.
Insha Allah, babu laifi.
Jama'a masu kallon mu, kada dai ku shafa, muna tare da ku a cikin shirin Farfajiya wanda ke zuwa muku daga tashar mu ta New Africa TV Hausa, a inda a wannan rana muke tattaunawa akan mahimmancin tsaro musamman a cikin ƙasa, tare da babban wato bakon namu Alaramma Malam Suleiman daga wato ainihin ƙasar Kamaru. Za mu je hutun rabin lokaci, kada ku yi nisa daga akwatunan talabijin ɗinku, sai mun dawo.
Assalamu alaikum al'ummar mu ta nahiyar Afirka masu magana da yaren Hausa, albishirinku. New Africa TV Hausa na farin ciki da zumuɗin kasancewa tare da ku. Tashar New Africa TV Hausa sabuwar tasha ce gare ku, domin ku, kuma taku, domin kawo maku shirye-shiryenta masu ƙayatarwa da burgewa.
Shirye-shiryen sun ƙunshi addini, ilimi, kasuwanci, noma da kiwon lafiya. Haka kuma ga tarihi, al'adu, siyasa, wasanni da rayuwarmu ta yau da kullum. Wannan tasha taku mai albarka ke fatar kawo muku.
Da haka ne muke fatan ku kasance tare da mu don ci gaban al'ummarmu. Za ku iya samun mu a kan tauraron ɗan Adam na Arabsat da kuma Nilesat. Haka za ku iya bibiyar mu tare da kallon mu ko turo da saƙonninku ta kafafenmu na sadarwa kamar Facebook, Twitter, Instagram da kuma YouTube.
Ta jama'a masu kallon mu, barkanmu da dawowa, sannan ku da ci gaba da jimirin kasancewa tare da shirin Farfajiya wanda ke zuwa muku daga tashar New Africa TV Hausa. A wannan rana dai muna tattaunawa ne akan mahimmancin tsaro musamman a cikin ƙasa tare da babban bakon namu, Alaramma Malam Suleiman Gambo Yaro, daga wato ainihin jihar Duwala ta Jamhuriyar a Kamaru. Kada dai ku manta, za ku iya shigowa kai tsaye cikin wannan shiri daga ko ina kuke a faɗin duniya domin yin tambaya ko kuma neman ƙarin bayani ko kuma ma wato ainihin sharhi akan wani abu da kuka ji ta kan lambar wayan mu kamar haka: 0024918344688, ko kuma ku ɗauka kai tsaye a jikin akwatunan talabijin ɗinku. Haka kuma za ku iya wato ainihin bibiyan mu ko kuma turo da saƙonninku ta kafofinmu na sadarwa na zamani kamar Facebook, YouTube, Twitter da kuma Instagram a adireshinmu na New Africa TV Hausa. Sai mun ji daga gare ku. Kada in cika ku da surutu, za mu ɗora akan inda muka tsaya. A alarma, ka kwararo bayani sai kuma muka ɗinguma muka tafi hutu.
Haka.
Za mu so mu ji yadda abubuwan suke a cikin taɓarɓarewar tsaro ko kuma matsaloli da tsaro yake samu. Ka fara bayani akan yanayin yadda su karan kansu jami'an tsaron suke tafiyar da aikinsu. Za mu so mu ji yadda abun yake.
Masha Allah, Masha Allah Abdulaziz. Wato babban abubuwan in daga ciki akwai rashin ɗaukan waɗanda suka cancanta. Yau idan gwamnati ta tashi wato sanarwa cewa tana buƙatan 'yan aiki, tana buƙatan waɗanda za su yi aiki a ƙarƙashinta, ma'aikata.
Ma'aikata. Na'am.
To akwai waɗanda su asali ma dama ba su da wani alaƙa ta nesa ta kusa ko da boko. Shi su je su sai shi ɗauki kuɗi su shirye su je su sayi takardan domin gwamnati ya ɗauke su, domin su da manufarsu idan suka shiga gwamnatin in ba wai don su yi aiki fi sabilillah ba, don kishin ƙasa. Su dai suna aiki ne yadda za su tsara dukiya, in ya gama shekara 15, shekara 20, in ya gama, in ya je retreat, yana nan yana cin kuɗi a hankali. Shine manufarsu yawancinsu.
Wato shi ya gina kansa a karan kansa.
Yawwa, ya gina ko da ƙasarsa da ta lalace da mutanen ƙasar in babu ruwansa.
Ba magana in yi ƙoƙari. Duk bai damu da wannan.
Wallahi duk bai damu ba. Domin me? Bayan da za a gwamnatin ƙasa ga yadda ita ta wato ta yi tsarinta, ta ce duk wanda yake da takarda kaza in zai shigo ƙasa an yadda ya shiga.
Na'am.
Amma bayan haka shi ga su kuma 'yan tsaron in shi ce allambur ba su yadda haka ya faru ba. Kwanaki bai juma ba a wata ƙasa wani mai gidan mai shugaban ƙasan in a nan Jamina ne ma bai juma ba, shi da kansa ya shiga mota aka tuƙa shi ya je.
Na'am.
Akwai waɗanda ma ba su da wato ba sunansu ma a cikin ma'aikatan 'yan gwamnati, amma suna na a wannan ofishin in su ma suna aiki.
Su ma suna aiki tamkar suna tare da ma'aikata.
Suna aiki. Yawwa, kamar su suna ɗaukan kuɗin mutane suna ci a banza, tare da cewa gwamnati bata san da su ba. Abu ne da ya yaɗu ko ta ina, ya mamaye ko ina. To kaga na'am.
To Malam Alaramma Malam Suleiman, ka ɗan kewaya wasu ƙasashe cikin nahiyar nan tamu ta Afirka.
Na'am.
Shin akwai bambanci ne tsakanin ƙasa kaza da ƙasa ko a'a duk kusan tafiyar ɗaya ce?
Kai wallahi ne kan dan iya cewa duk kusan tafiyan ɗaya ce.
Wato dai Afirka Afirka ce.
A Afirka Afirka ce. Domin idan ka duba ko mu kanmu ta shashin kamar abubuwan da ake yi kenan. A ƙa'ida idan shugaba ya ce abu kaza, a ƙa'ida ai zama ake yi dama ita ta kundin tarihi, kundin tsarin ƙasar in zama ake yi a tsara ta.
Haka.
A ce kaza da kaza da kaza da kaza, wanda bai da kaza ga hukuncinsa, ko a ɗaure shi wata 2 ko wata 6. Yanzu shi ga cewa wani lokaci su masu shari'an in ma kawai mahandama ne kawai.
Su karan kansu.
E, su a karan kansu mahandama ne.
Wato sukan gyara abun da zai zama musu maslaha a kansu.
Yawwa, maslaha na amfanin kansu, kuma alhali kuma da su yi barna da su janyo.
Na'am.
Domin lokacin da mutum ya zo in ya bayar da kuɗi ba bincika shi ba shi wane ne, abin da yake fososhin shi ba bincika ba, zai iya shiga muku da wata abu, wani abubuwan da zai kawo barna a cikin ƙasa. Yau idan muka ɗauka, ka duba lokacin maganan Boko Haram, domin babu waɗanda suka ka ta'addanci kamar su a kwanakin baya da ya gabata, ko baka ba?
Haka. Ƙwarai.
Ya kai wani lokaci ana zaune a kasuwa a can Kamaru, kaga bamba ya tashi, kuma alhalin fa akwai masu tsaron in a ciki.
A ciki.
Ya aka yi bamban in ta shige Ko ba ka ba, har mutum ya zo bumbun na jikinsa ya zo cikin kasuwa, mutane masu saye da sayarwa suna saya, wasu kuma suna zaune suna shungullansu, kawai kaga kawai bambanta tashi da su.
Har ta zo cikin kasuwa.
Wannan duk me yake kawa? Rashin bincike yadda ya kamata. Saboda su waɗanda aka sanya a su yi bincike dama ba masu kishin ƙasan ba ne. In dai za ka ɗauki makami ka zo ka ba su ɗan abin da za ka ba su na ginin rayuwansu, to su ba su da matsala fa, ka shige ka je ka yi abin da za ka yi.
Wato irin abun nan dutse ya wuce kaina ya faɗa kawai.
Yawa, faɗa ko akan kowa, ka gane ba? To duk waɗannan yana daga cikin matsaloli da al'umma ta ƙasashe daban-daban ake fuskanta. To babban abin da zai magance haka shi a duba wane ne suke da kishin ƙasa. Yau idan ka ɗauka a Kamarun, akwai abubuwa da dama wanda kai kanka da ka gani za ka san waɗannan mutane ba masu kishin ƙasa ba. Kaga mutum an kama shi, shi kaɗai ya saci kuɗin da mutane kaman, wato kai mutanen Kamarun an raba musu kuɗin ma ya ishe su.
Gaba ɗaya.
Ga baki ɗaya.
Shi kaɗai a ransa ya sata.
Shi kaɗai, yawwa, kaga duk waɗannan
Wanda ƙila da shi da iyalansa gaba ɗaya ba su kai su 50 ba.
Ba su kai su 50 ba, ga baki ɗaya da shi da familinsa ba su kai mutum 50 ba, amma ya saci kuɗin da mutane miliyan 20 ko sama da haka za su iya ci.
To alaramma, ban tare numfashinka ba.
Kaga duk irin waɗannan abubuwa.
Ko in ce bari in tare numfashinka.
Na'am.
Yawanci irin waɗannan harkokin siyasa kan kai su matsayi ko matakan da suke kai. Kuma sau da yawa za ka ga al'umma su suke wannan zaɓe. Tunda muka kalli nahiyar mu ta Afirka, za mu iya cewa wato demokuraɗiyya ita ce tafi yawa a ƙasashe mafiya yawa. Ko da ko ba ita ɗin ake gudanarwa kai tsaye ba, amma an saka mata rigar demokuraɗiyya.
Haka ne, kai tsaye. Yawwa, haka ne.
Wato mutum ko mu ce 'yan ƙasa su zaɓi abun da suke so da ra'ayinsu.
Suke so.
Wani lokaci da aka zo lokacin gudanar da zaɓe, za ka ga waɗanda suka fito neman waɗannan kujeru na fitowa da kuɗaɗe domin raba wa jama'a su zaɓe.
Sosai kuwa.
Ba ka ganin akwai laifin su karan kansu na can ƙasa domin karɓar wani ɗan abu da bai taka kara ya karya ba, su zaɓi mutumin da ba su da tabbaci a kansa?
Wato babban matsalan da zaka duba, matsalar in na farko daga wajen gwamnati ne, saboda ita waɗanda take jagoranci ta bar su da yunwa. To su kuma waɗanda dama ka san shi mutum da ya juma yana jin yunwa, in ya ga abinci, kai mai tsammanin ka ya kake ga zai da wannan abincin? Ai shi illa masha Allah, shi abin da Allah ya yi.
An ce majiyin yunwa wai abinci ba sai ya zaɓa ba.
Yawwa, kowanne ma kawai in ya samu dai kawai zai yi handama ne da sauransu. To babban matsalan in ana samun matsala daga sama ne. Idan sama ta kyautata ma na ƙasanta, ta kyautata ma na ƙasanta, wallahi za ka ga abubuwa daban-daban, wato irin abubuwan da ake samu na kashe-kashe da barna da sauransu ba zai inga faruwa ba.
Za su samu raguwa.
Da samu raguwa, domin ce ga ita gwamnatin bata damu da su ba, za su yi kuka babu hanya mai kyau. Wallahi da haka ga ƙasa ba hanya mai kyau, kuma akwai hanyoyi daban-daban wanda ta wa'annan hanyoyin in ana iya shigo da miyagun ƙwayoyi, ana iya shigo da miyagun makamai waɗanda za su cutar da al'umma. Amma ku da kuke tsaron ƙasan in shi a zo a shige, idan aka zo aka shige, a ƙa'ida ai hawa da su yi, a buɗe kowane jaka, a buɗe a game a ciki.
Kamar yadda ake a tashoshin jirgin sama
Yawa, da sauransu. Kaga lokacin da matsalan Boko Haram ya fito, an yi yin wannan. Ka gane ba? An yi yin wannan domin lokacin yan aware da suke yanzu addaban al'umma a Kamaru a tashashin Ingilishi, wasu makaman da suke da shi aka yi suka samu makaman. Domin ka san Kamaru da Najeriya suna da kyakkyawan alaka.
Haka.
Kamaru suna da kyakkyawan alaka ta yadda akwai 'yan ta'addan da suke daga cikinsu suka gudu suka je Najeriya, an kamo su, an dawo da su Kamaru, yanzu haka suna nan suna hannun gwamnati.
Sosai.
Kaga wannan kyakkyawan alaka ne.
Haka.
To shi zama cewa ta Najeriya ba za su iya samun dama su shigo ba, domin Kamaru da Najeriya suna da boda daban-daban, ba za ka iya irgawa ba. Akwai wani bodan in akwai hanyar da mu muka bi muka tafi Najeriya, kai so ɗaya kaɗai muka ga ɗan gwamnati, ɗan tsaro kawai a hanyar in daji ne ga baki ɗaya za ka yi tafiya babu wani mai tsaro.
Saboda kyakkyawar alaƙa da kuma aminta da juna ta kasancewar ba wani abu da zai shiga na cutarwa.
Yawwa. Da kuma aminta sosai kuwa. To kaga irin waɗannan hanyoyin in a wannan lokacin abubuwa za a iya shigo da makamai ba tare da Najeriya ta sani ba, abubuwa duk zai iya faruwa. To abubuwa ne da ya kamata gwamnati ta yi la'akari, ta lura da kyau ta irin waɗannan wajejen in duk ta toshe.
Idan ta toshe wa'annan hanyoyin in insha Allahu, bayan toshewan kuma shi a nemi taimakon Allah. Domin Allah subhanahu wa ta'ala, wato tukunna ma babban matsalan da yake samun mu na farko, rashin wato kula da abubuwa na addinin musulunci. Idan ka duba, tare da cewa mu ƙasar mu ta Kamaru ba ƙasa ba ce ta musulunci, ƙasa ce da suke da dokokinta, wanda dokokin yawanci ba shi da alaƙa da musulunci duka dokokin in gaba ɗaya, ta nesa ko ta kusa.
Na'am.
Amma ala kulli halin, mu musulmai a Kamaru, wallahi mai ƙasar Kamaru bai tsangwame mu ba, ya ba mu dama mu yi addinin mu. Kai, musulunci ma yana daga cikin addini na uku da aka sani a Kamaru, wanda aka yi mata takarda sananniya ce, wanda da dama a Kamaru za ka ga ana kulle coci, an kukkulle coci ya fi so nawa, amma masallaci ba yana da wuya ka ga an kulle. Shi dai idan ya zama cewa mutanen wajen masallatai in su ma saboda shugabanci suna wannan na yana son ya zama shine shugaba, wannan yawa shi da shi su zo su yi magana, in jama'a in sun kishe su kulle na wani lokaci, daga baya su buɗe.
Wato sai dai in akwai rigingimu tsakani.
Duk kaga waɗannan kyakkyawan mu'amala na tsakanin musulmai da su 'yan gwamnatin in. Duk lokacin da ya zama cewa al'umma waɗanda su a matsayinsu na musulmai ba su ba ma musuluncinsu wato goyon baya ba, suna ƙoƙarin ɗabbaka musulunci, to komai ma fa yana iya zuwa ya same su. Domin Allah subhanahu wa ta'ala ya yi alkawari cewa wa'adallahu alladhina amanu wa amilu salihati minkum la yastakhlifannahum fil ardi kama istakhlafa alladhina min qablihim wala yumakkinanna lahum dinahum alladhi irtada lahum wala yubaddilannahum min ba'di khawfihim amna ya'budunani la yushrikuna bi shay'a wa man kafara ba'da dhalika fa ulaika humul fasiqun.
Na'am. Na'am.
Allah ya alkawari cewa ga waɗanda suka yi imani daga cikin ku, zai ba su, zai khalifantar da su a cikin ƙasa, zai jagorantar da su, ya ba su jagora a cikin ƙasa kamar yadda ya jagorantar da waɗanda suka gabace su.
Jagorantar da su.
Zai zama cewa da sharaɗi su yi bauta mini, ba su haɗa ni da komai. Allah zai canja musu cikin tsoro da suke ciki da firgita da suke ciki, a kawo musu zaman lafiya. Babban abin in idan muna so mu samu zaman lafiya a ƙasashenmu, to dole shi mai cin hanci, mai cin rashawa, ya ji tsoron Allah, ya kiyaye.
Na'am.
Domin duk waɗannan daga cikin bala'o'i ne, wani annoba ne, azaba ne da yake janyo mana duk irin waɗannan abubuwa.
Wato duk wasu makamashi ne kenan da suke rura wutar rashin zaman lafiya a cikin ƙasashe.
Sosai kuwa, yawwa, duk waɗannan domin mai saba wa Allah subhanahu wa ta'ala da saba wa dokar Annabi sallallahu alaihi wasallam na iya kawo komai.
To alaramma, bari mu kuma tafiya hutu, kana idan mun dawo sai mu ji hanyoyin da ya kamata ita gwamnati da ma al'umma da gama garin ma mutane su bi domin wato ainihin kawo ƙarshen matsalolin rashin zaman lafiya a cikin ƙasashe.
Na'am, na'am, abin, na'am, insha Allah, na'am.
Jama'a masu kallon mu, kun dai ji yadda shirin namu yake ta tahowa. Gashi kuma mun ji matsaloli da wannan matsala ta rashin zaman lafiya ke kawowa da irin wato ainihin a illoli da ke shigowa cikin ƙasa a sanadiyar rashin zaman lafiya. Za mu je hutu, kana mu dawo mu ɗora akan wato ainihin lalube akan hanyoyin da ya kamata a bi domin kawo ƙarshen rashin zaman lafiya. Kada ku yi nisa daga akwatunan talabijin ɗinku, sai mun dawo.
Assalamu alaikum al'ummar mu ta nahiyar Afirka masu magana da yaren Hausa, albishirinku. New Africa TV Hausa na farin ciki da zumuɗin kasancewa tare da ku. Tashar New Africa TV Hausa sabuwar tasha ce gare ku, domin ku, kuma taku, domin kawo maku shirye-shiryenta masu ƙayatarwa da burgewa.
Shirye-shiryen sun ƙunshi addini, ilimi, kasuwanci, noma da kiwon lafiya. Haka kuma ga tarihi, al'adu, siyasa, wasanni da rayuwarmu ta yau da kullum. Wannan tasha taku mai albarka ke fatar kawo muku.
Da haka ne muke fatan ku kasance tare da mu don ci gaban al'ummarmu. Za ku iya samun mu a kan tauraron ɗan Adam na Arabsat da kuma Nilesat. Haka za ku iya bibiyar mu tare da kallon mu ko turo da saƙonninku ta kafafenmu na sadarwa kamar Facebook, Twitter, Instagram da kuma YouTube.
Ta jama'a, barkanmu da dawowa, sannunku da ci gaba da jimirin kasancewa tare da shirin Farfajiya wanda ke zuwa muku daga tashar mu ta New Africa TV Hausa. Ga waɗanda suka same mu a daidai wannan lokaci dai, shirin namu na yau yana tattaunawa ne akan mahimmancin tsaro a cikin ƙasashe, musamman a wannan nahiya tamu ta Afirka, inda muka yada zango a Jamhuriyar Kamaru tare da baƙonmu na musamman, Alaramma Malam Suleiman Gambo Yaro daga jihar Duwala ta Jamhuriyar Kamaru. Kada dai ku manta, za ku iya shigowa kai tsaye cikin wannan shiri domin yin tambaya ko kuma neman ƙarin bayani ta kan lambobin wayan mu kamar haka: 00249183434688, ko kuma ku ɗauka kai tsaye a jikin akwatunan talabijin ɗinku. Sai mun ji daga gare ku. A alaramma, mun dawo daga hutu a inda ka kwararo da bayani kuma muka ɗunguma muka tafi. A yanzu za mu so mu ji, tunda mun ji cewa wannan matsala babbar matsala ce, kuma ci gaba da barinta na iya haifar da matsalar da ta fi ta girma, wadda za ta iya gagarar ƙasa guda ɗaya.
Haka ne. Haka.
Kamar yadda idan muka yi waiwaye, abin da Hausa ke cewa adon tafiya, A baya irin matsalar Boko Haram da ta faru sai da ta so ta gagari tarayyar Najeriya, har ta nemi wasu wato ainihin taimako daga wasu ƙasashe.
Awon tafiya.
Shin waɗanne irin hanyoyi ne ya kamata a bi domin magance matsalolin tsaro a cikin ƙasa, tun daga kan ita kan gwamnati wanda ita ce jagora uban tafiya, har zuwa kan wato ainihin na ƙasa ƙasanta waɗanda suke taimaka mata wajen gudanar da ayyukanta, da ma sauran al'ummomi gama garin mutane kamar ni da kai da kowa?
Na'am. Masha Allah, game da hanyoyi da ya kamata gwamnati ta bi wajen magance irin waɗannan abubuwa, na farko ta duba wanda ta ɗauka aiki su wane ne su, ta yi bincike a kansu. Domin yau idan ka duba tashin hankali da ya ta faruwa a ƙasashe, wani lokaci za ka ga wani daga cikin gwamnatin ne, ɗan gwamnati shi yake kawo matsalar in, wanda shi a gwamnatin yake, amma gwamnatin in ko akwai wani abin da yake da wani manufa, an bi ta ƙarƙashin shi, Turawa sun biyo ta ƙarƙashin shi domin a kawo ɓarna a ƙasa.
Wato irin abun nan da ɗan gari
Yawwa, ake ci gari. To kaga duk irin waɗannan abubuwa ya kamata gwamnati ta duba, ta yi bincike tukunna. Shin matsalan nan wanda mu da ba mu san kanmu da wannan matsalan ba, ya aka yi ya same mu? Shi a fara bincike. Ta sa sojawan ciki suna bincike ta yadda su ɗan gwamnati ba su san ana bincike ba. Ana zaune kawai yau a wani bincike a sirrance, na sirri, ta yadda in aka yi wannan binciken in za a gano waɗannan fa su ne waɗanda suke kawo waɗannan ta'addanci a cikin ƙasa.
Wato wani bincike na sirri kenan.
Abu na gaba kuma, kyau samu su shugabannin ƙasanmu na Afirka ya kamata su haɗa kansu. Yau Abdulaziz, idan ka duba lokacin da Boko Haram ta fito, ba ƙaramin barna ta yi ba. Lokacin da shi mai kalmashashen wancan mai ya sunan shi ne?
Tsohon shugaban ƙasa
Tsohon shugaban ƙasa kafin Muhammadu Buhari ya hau.
Jonathan.
Jonathan. Kaga ba ƙaramin barna aka samu ba na kashe na maganan Boko Haram nan.
Mutane, rayuka, dukiyoyi da sauransu.
Yawwa, domin Lokacin in gashi da cewa tare da cewa an ta taro daban-daban, ya je Faransa, ya je Ingila, ya je Amerika don a magance al'amuran, abubuwan ya gagara. Kaga lokacin da Allah ya kawar da shi, Allah ya kawo Muhammad Buhari mai gaskiya, ya zama yana kai da shi kuma dama mutum ne soja, ya san yadda al'amura yake.
Haka.
Ya gani cewa shi a karan kansa ba zai iya magance al'amuran nan ba, dole shi ya nemi wato ƙwayin gwiwa ta sauran ƙasashen in. Kaga ya haɗa kai da Niger, ya haɗa kai da Chadi, ya haɗa kai da Kamaru, sannan da shekaran kansu, su huɗun nan suka haɗa kansu.
Na'am.
Ta wannan hanyar in aka magance wato shashi maganan Boko Haram, ya zama cewa maganan Boko Haram ya zama khabaru kana, labari kai labari da ya riga ya gabata.
Ya zama sai labari. Wato kenan a alaramma ina fahimce ka.
Na'am.
Shi rashin haɗin kai yana taka muhimmiyar rawa wajen ci gaba da kawo matsaloli a wannan nahiya.
A sosai kuwa wallahi, domin duk lokacin da su 'yan aware ko kuma waɗanda dama suna neman 'yan ta'adda suna neman wani hanya su kawo muku barna a ƙasar ku, za su fara duba cewa ku a karan kanku ba haɗe yake ba.
'Yan ta'adda.
Wannan bahawiya yana son mulki, wannan kuma yana so wanda yake kan mulki a kawar da shi. Daga komai in aka zo ta wajen shi, Turawa suka kawo kuɗi suka bashi, zai iya yi. Akwai shekaran da shekaru kusan 28 ko da bakwai haka da ya gabata, akwai wani ɗan takara ne a Kamaru.
Na'am.
Lokacin da aka taɓa yin wani zaɓe wanda aka faɗa dai aka ce shi ya ci, amma dai aka yi maguɗi ba bashi ba.
Na'am.
Haka dai muka ji, amma lokacin shekarunmu bai kama kara ya karya ba da za mu iya kwanta magana, ka gane ba, haka muka ji.
Na'am.
To mu a gabanmu ya ce mana Faransa da sauran ƙasashen in akwai waɗanda suka gansa suka ce masa, idan kana so za mu baka makamai. Tun wannan shekaru 20 da abu da ya shige, eh, tun wancan lokacin za mu baka makamai idan kana so a yi ba ta wuta a ƙasarka, amma kuma a ƙarshe kai za mu ɗauka mu ɗaura ka kan wannan kujerar yaƙi.
Tun wancan lokaci.
Kaga me yasa? Yana kishin ƙasarsa.
Na'am.
Yau da ce ya yarda kuma da an yi wallahi. Tabbas abin da Turawa suke so a kawo ɓarna a cikin ƙasa za an yi. Amma tun da shi mutum ne mai kishin ƙasansa, wanda dama shi manufarsa idan ya hau yadda za a yi a ga ci gaba tattalin arziki, komai abubuwa da ya taɓarɓare a yi ƙoƙari a kusanto da shi, dama shi ne manufarsa. Ba manufarsa ba ne yadda zai tara dukiya, in ana cikin matsala ya ɗauki 'ya'yansa ya kwashe su ya tura su Amerika ko Ingila da sauransu, a bar 'ya'yan talakawa suna cikin wahala.
Shi ma ya bar ƙasar.
Yau idan ka duba duk abubuwan da ake rashin zaman lafiya da yake faruwa a ƙasashenmu, yau idan ka duba wanda suke wahala talakawa ne.
Haka.
Yau a ƙasan Bamenda da Buea da sauransu, wallahi duk talakawa ne suke wahala.
Wato duk rikicin da ke tasowa a na ƙasan ƙasa yake ƙarewa.
Duk rikici da yake sosai kuwa, domin daga abin ya faru, su waɗanda dama Allahu alam ko suna cikin abin in ko kuma a'a suna da masaniya dai game da abin, za ga duk tattara 'ya'yansu suke kawai su yi musu hanya su bar gari, su bar ƙasa, su ma a neme su a rasa su sun tafi.
Wato ba ma ma'anan ballantana ya faru a kanmu.
Yawwa, to yanzu idan ya zama cewa ku kuma talakawan dama ku kwaɗayi kuka sa a gaba, ba kwa kishin ƙasanku, kuma ana iya zuwa a bi ta bayan ku a kawo ɓarna da wato zai zama ya mamaye ƙasa, to a ƙarshe fa kanku zai dawo, kamar irin abubuwan da yake faruwa a yanzu a ƙasashen duniya daban-daban wanda muke gani. Yau idan ka ɗauka har ƙasan can su Asia da sauransu, kamar ka ɗauki abin nan na Siriya, yau idan ka duba yau mutanen Siriya waɗanda ƙasa ce wanda take da tarihi ta musulunci, amma ba zaman lafiya a ƙasar in.
Haka.
Yau idan ka ɗauka kawai nan Libya, ƙasa ce wanda shi mai ƙasar in ya kyautata ma mutanen ƙasar in fiye da yadda mutum zai iya tsammani.
Haka.
Yaro in aka haife shi yau fa za a yi masa rijista, shi ma fa akwai albashin da za a yi ga biyansa. Asibiti a banza, ba ka aiki amma wata ya mutu za ka je ka samu. Da Turawa suka zo sai suka ce tun da wannan shugaban in ya juma a mulki shekara kusan 40 da abu, mu kuma muna so mu cire shi, duk wanda yake so daga cikin ku a bashi mulki fa ga abin da za a yi, za a bashi makamai a yaƙi. Da suka yadda aka yi yaƙin, ba an kashe shi ba.
Haka.
Yanzu suna cikin zaman lafiya har abada. Yadda suka kasance a jiya Zai wuya su kasance a yau kamar yadda suka kasance a jiya. Ko ba haka ba? Saboda me? Zaman lafiya ya riga ya taɓarɓare, kowa yana tsoro. Ko ba haka ba? Yau idan muka bar waɗannan abubuwan, ka koma kuma Iraki, lokacin da Saddam Hussein yake na akan mulki, irin abubuwa dai da ya yinga yin, wato musamman ma lokacin da 'yan Shi'a suka taso, ai shi ya ga bayan su baki ɗaya, ya ta gaggamawa da su. Yanzu su suka zama cewa su suke mulka, su suke wato mulki, babu irin ta'addancin da ba a yi, har gobe ba samun zaman lafiya.
Wato wasu rikice-rikicen kenan kan taso, shugabanni su yi ƙoƙarin daƙile su, kana daga baya su ma shugabannin a yi musu wata maƙarƙashiya domin kawar da su.
Yawwa. Yawwa, ta ƙarƙashin Wannan ya faru da dama a ƙasashen mu ma na Afirka, kamar da na kama misali, da kuma ƙasashen can nahiyar Turai da sauransu.
To yanzu idan muka koma kan al'umma, ko mu ce jama'ar gari, kowane gari in ka ɗauke shi yana da wato ainihin shugabanni tun daga kan na can ƙasa ƙasa waɗanda suke rayuwa tare da al'umma, har izuwa kan na can sama, har ma a wato ainihin doshe izuwa shi shugaban ƙasa.
Haka ne.
In muka kalla za mu ga kamar akwai dattawa waɗanda ake ba su mukamai na ko mai unguwa ko dattijan unguwa ko limamin unguwa da sauransu. Idan buƙatar ɗaukan ma'aikata ta taso, musamman ma'aikata na tsaro, baka ganin waɗannan mutane idan suka zauna suka tantance da ɗan gidan wane da ɗan gidan wane da ɗan gidan wane su ya kamata mu ba da sunayensu saboda mutanen kirki ne, suna da kishin al'umma, suna da kishin ƙasa, suna da tunani, suna da son ci gaba? Baka ganin aka bi irin wannan tsarin kila iya haifar da ɗa mai ido a nan gaba?
Wala Allah iya haifarwa. Ai wani matsalan in kamar da na faɗa a ɗazun nan shine shi ga cewa su irin waɗannan mutanen in irin waɗannan abubuwan idan ya zo gare su, ba za su bayar ba don taimakon talakawa waɗanda suke da kishin ƙasa. She su ce muku ga abin nan ya zo fa, amma ku kawo kuɗi kaza.
A yanka wani kuɗi wanda asali babu wannan kuɗin a ciki.
A yanka kuɗi yawwa Wanda ba ma bi da ma alaka da wannan abin da aka samu. Wallahi abubuwa ne da yake faruwa.
Ƙila kuma shi wanda ya cancanta ɗin ba shi da wannan
Bai da wannan kuɗi. Wannan haka ne, jazamin abin da yake faruwa ne. Shi ga mutum da ya kamata a bashi amma bai da kuɗi, alhalin gwamnatin da ta buƙaci a kawo 'yan aiki ba su kawo wani sharaɗi cewa daga cikin sharaɗin ba ana buƙatan kuɗi kaza. Wani lokaci su ma'aikatan ne, har ya zama cewa sarakan anguwa da sauransu, kowa ana zuwa yana ƙoƙari dai ya gina kansa ne, baya ganin cewa yau idan na ba mu wani dama ya yi aiki a cikin gwamnatin nan, a dalilin kishinsa na ƙasa, kishin da yake da ƙasa, za a iya samun ci gaba ga al'umman da za su zo gobe. Baya irin wannan tunani, shi hangen shi yana nan a gabansa ne, baya hangen nesa. To kaga duk irin waɗannan abubuwa yana daga cikin abubuwan da yake iya janyo abin da za a zo a yi ladama lokacin da ladama kuma bai zai yi amfani ba.
Haka. To yanzu a Alaramma, mu kaddara cewa da yawa daga cikin waɗannan mutane suna tare da mu kai tsaye. Idan aka ce ka wato ainihin ja hankalinsu, waɗanne irin kalamai ya kamata a yi amfani da su wajen jan hankalinsu su sauya ra'ayinsu wanda suke kai domin komawa kan hanyar da za ta kai mu ga wato ainihin tudun mun tsira?
Na'am. Wato babban abin da za mu ja hankalinsu shine su ji tsoron Allah na farko. Musamman idan ya zama cewa musulmi ne, farkon abin ya ji tsoron Allah. Domin jin tsoron Allah shi zai hana mutum ya yi abin da musuluncin shi baya so. Domin jin tsoron Allah, Allah subhanahu wa ta'ala ya yi umarni ga mutanen duniya ga baki ɗaya su ji tsoron Allah kamar yadda al'umman farko Allah ya masu umarni. Da Allah yake cewa wala qad wasaina allazina utul kitaba min qablikum wa iyyakum an taqullah. Haƙiƙa Allah ya yi wasiya ga ma'abota mazauwa littafi, Yahudu da Nasara, da kuma a karan kanku ku ji tsoron Allah. Na farko ka ji tsoron Allah idan aka kama maka takarda aka ce kai mai anguwa ko sarkin anguwa ko sarkin gari ko wato gwamna ko sauransu, aka ce ana buƙatan 'yan aiki kaza waɗanda suke takarda kaza, to ka ji tsoron Allah. Idan mutum ya zo kaga cewa ya cancanta a bashi wannan aikin, a bashi. In ma bai da shi, ka yi ƙoƙari ka tallafa masa wajen taimakonsa. Domin me? Idan ka taimake shi ya zama nagari, aikin da zai yi fa, kai ma aikin nan zai zo ya shafe ka.
To a gurguje Alaramma, lokacinmu ya ƙare. Cikin 'yan sakankuna, waɗanda suke cikin aikin kuma zuciyoyinsu suna da ra'ayi irin na karɓar rashawa ko cin hanci da sauransu ko kuma rashin kishin ƙasa, Cikin sakan 10 zuwa 15, wani irin jan hankali za a yi musu akan su canza ra'ayi?
Su ma Babban wannan abin, matsalan cin rashawa yana kawo bala'i sosai a cikin ƙasa. Babban abin, su ji tsoron Allah. Abin da aka ba su, ake biyan su na albashinsu, su samu ƙana'a, su samu wadatuwa da wannan. Idan suka samu wadatuwa da wannan, Allah zai sa musu albarka. Shi sa Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam yake cewa, ya ce wadata ba shine bijirowan abubuwan duniya ba, ya ce wadata shine wadatan zuci. Ya zama cewa suna da kana'a, suna da wadatan zuci, su ji tsoron Allah. Duk wani abin da mutum zai bayar fa bai zai musu amfani ba. Su sani cewa gobe kiyama fa Allah zai musu tambaya akai.
Masha Allah.
Allahu a'lam.
Alarma Malam Suleiman Gambo Yaro daga wato ainihin jihar Yawunde a jihar Duwala na Jamhuriyar Kamaru.
Na'am.
Muna godiya sosai tare da addu'ar Allah Ta'ala ya mai da kai gida lafiya.
Ni ma na gode. Amin, amina.
Muna kuma fata waɗanda aka yi dan su sun ji. Jama'a masu kallon mu, kun dai ji yadda shirin namu ya wato ainihin kasance, a inda muka tattauna akan mahimmancin tsaro a cikin ƙasa, yadda yake kasancewa, irin matsaloli da yake kawowa idan ya rauni, da kuma irin yadda ya kamata a magance matsalolin tsaro, da kuma yadda za a tsare al'ummar ma a karan kanta.
Insha Allah.
A madadin ɗaukacin abokanan aiki, tun daga kan masu ɗaukar hoto, masu sarrafa hoto da masu sarrafa sauti, har izuwa kan waɗanda suka haɗa mu da tauraron ɗan adam, kai har ma wato ainihin masu tsaron ƙofa da direbobi, sai kuma mashiryin shirin Malam Umar Isa Alfaruk, sai ni da na jagoranci gabatar da shirin, Abdulaziz Rabiu Jika Liman, nake muku fatan alkhairi. Mu kasance tare da ku a ranar Lahadi a cikin shirinmu na Farfajiya domin jin yadda za ta kasance. Mun gode, sai ranar Lahadi. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.